Kowa ya dai ƙoƙari ya zama yana karanta wani abu na Ƙur'ani ɗin, ko da sumuni ɗaya ne, kuma a ɗora yara a kai. Babu abin da yake jawo fahimtar ilimi irin karanta Ƙur'ani. Duk fahimin duniya na karatu ba wanda yake karanta Alƙur'ani. Da ƙoƙari a yi wannan, magaji magabatanmu yadda suka mai da hankali wajen karatun Ƙur'ani, mu ma ya zama na ana yi. Sannan kowa ya gwargwadon abin da zai iya. Mun ga sabon Annabi alaihi Abdullahi dan Amr ibn al-As, shi kullum ma sai ya sauke Alƙur'ani. Sai da Annabi sai ja masa linzami, ya ce saboda shekaru da za su zo, in suka zo yayi raunin shekaru ba zai iya ba. Ya ƙi, ya ce da Annabi sai zai iya haka, Annabi alaihi ya bar shi. Da shekarun suka zo kuma ya ce da ya sani da ya karɓi sauƙin da Annabi alaihi ya sa, amma kuma yanzu ba dama ya bari, tunda Annabi sai ya bar duniya bar shi akan wannan, domin gobe kiyama ka a samu tabdili a kore shi. Haka ya haƙura ya ci gaba da ya, amma sai da dabaru a bullo tana bullo tana. So da ka a daure a dinga karanta shi. Sannan karanta Alƙur'ani nazara, ka ɗauka kana karantawa da baƙin, to ya fi lada. Wancan ana yin tilawa daidai ne, amma ka dinga karanta kana ganin baƙin shi ma lada ne, kuma kana ɗan fito da lafazi kunnen ka yana ji lada ne. Saboda lokacin da kake lada iri uku ne. Ladan karatun da kake furtawa shi ana baka kowane harafi lada 10. Kunnanka da yake ji shi ma kowane harafi lada 10. Idanka da yake ganin harafan shi ma lada 10. Kaga lokaci ɗaya abu uku kake, 3 in 1, uku cikin ɗaya a lokaci ɗaya shi ake. Shi saba abin da ya fi karanta Ƙur'ani nazaran lada. Magani ne na cututtuka, su ciwon sugan nan, su hawan jinin nan. Ana karanta Ƙur'ani sai regulating ɗin zuciya ta daina harbawa ba yanda ake so ba, kuma jikin yakan yi ƙwari lafiya. Sannan Allah ba mutum kariya muddar ana karanta Alƙur'ani. Sannan kuma tsari ne daga dukkan shaidanu. In ana karanta shi Allah na fitar da shaidanu daga cikin gidaje, jikin mutane, duk Ubangiji yakan kare irin wannan.
Fara da Alƙur'anil Karimi.
Babban kundi.
Ubangiji na roƙo nake ka saman ƙaimi.
Babban kundi.
Cikin ikon ka yarda in waƙe Alƙur'ani babban kundi.
Matatar komai zancen Ubangiji, Ƙur'ani babban kundi.
Tabaraka Allah, ban hikima ka bani basira.
Babban kundi.
Kai min ilhama in samu yarda zan in tsara.
Babban kundi.
Bani da ilimi sanar da ni Allahu tabara.
Babban kundi.
Allama linsana malam ya alam rabbani babban kundi.
Matatar komai zancen Ubangiji, Ƙur'ani babban kundi.
To Alƙur'ani ya tattare dukkanin komai.
Babban kundi.
Shi ne komai, rancen Ubangiji mai komai.
Babban kundi.
Iyaka saninka riƙe shi je ka kai masa maimai.
Babban kundi.
Kullum sabo yake zama ga mai imani babban kundi.
Matatar komai zancen Ubangiji, Ƙur'ani babban kundi.
Kai a koda yaushe Ƙur'ani ibada ne shi.
Babban kundi.
Ga mai karatu lada yake ga mai koyan shi.
Babban kundi.
In biyan buƙata Ƙur'ani ba abin da ya fi shi.
Babban kundi.
A samu kiyama da duniya kwadan Ƙur'ani babban kundi.
Matatar komai zancen Ubangiji, Ƙur'ani babban kundi.
Kira ga iyaye mai ɗaya so ya san Ƙur'ani.
Babban kundi.
Sanin Ƙur'ani na ƙara tabbatar imani.
Babban kundi.
Rashin Ƙur'ani waɗansu na ɓarin imani.
Babban kundi.
Ga ɗan musulmai na kwaikwayon maki Ƙur'ani babban kundi.
Matatar komai zancen Ubangiji, Ƙur'ani babban.
Babban kundi.
To annabi ya ce mu ladabtar da ‘'ya'yayenmu, Ya san manzanmu da ahalin gidan manzanmu.
Babban kundi. Babban kundi.
To da karatun Ƙur'ani abin jin kanmu.
Babban kundi.
Inuwar Allah arshi an tanade ta don Ƙur'ani babban kundi.
Matatar komai zancen Ubangiji Ƙur'ani babban kundi.
Dinin Musulunci gaba ɗayansa Alƙur'ani.
Babban kundi.
Kai hukunce-hukunce tarbiyya tana Ƙur'ani.
Babban kundi.
Kai Alƙur'ani tafa yake ga duk zamani.
Babban kundi.
Alfagen kimiyya an gaza cimma Alƙur'ani babban kundi.
Matatar komai zancen Ubangiji Ƙur'ani babban kundi.
Gagara koyo mai ƙirƙira ba zai ƙago ba.
Babban kundi.
Ai yadda ya sauka haka yake ba zai canza ba.
Babban kundi.
Kai abin kallo ne don ba tashar da bai kamo ba.
Babban kundi.
Ai ganin taurari duba yana cikin Ƙur'ani babban kundi.
Matatar komai zancen Ubangiji Ƙur'ani babban kundi.
Mutum da aljan ko za su tara fasahar su.
Babban kundi.
Kai ba za su ƙago sura guda ba dukkaninsu.
Babban kundi.
Fasahar harshe Arab duniya an san su.
Babban kundi.
Kai sun gaza ƙago sura guda kamar Ƙur'ani babban kundi.
Matatar komai zancen Ubangiji Ƙur'ani babban kundi.
Ga kazzabi Musailama da yayi shirme fa.
Babban kundi.
Zai ƙago sura wa ɗahinati ɗahana fa.
Babban kundi.
Kai wal ajinati ajina su kamar hoho fa.
Babban kundi.
Wayar da ake yin gurasa fa zai yi bayanin shirman banza. Matatar komai zancen Ubangiji Ƙur'ani Kai Alƙur'ani mu'ujizar ma'aiki babba.
babban kundi. Babban kundi.
Dan baya gushewa zancen Ubangiji ne rabba.
Babban kundi.
Mu'ujizozi na sauran ma'aikan rabba.
Babban kundi.
Ai ya tattare su labarin su na Ƙur'ani babban kundi.
Matatar komai zancen Ubangiji babban kundi.
Ƙur'ani Kai ga mai karatu harafi ɗaya lada 10.
Babban kundi.
Ga mai haddarsa da matakala a kiyama.
Babban kundi.
Iya haddarka ka taka ya baka muƙama.
Babban kundi.
Zuwa aljanna irin ta sayyidul kaunain babban kundi.
Matatar komai zancen Ubangiji
Ƙur'ani babban Kai ni mai waƙar kada wasu su ɗauka gwani ne.
kundi. Babban kundi.
Dan ba ni da hadda sai ɗan kaɗan na yin sallah ne.
Babban kundi.
Ni dai na san Alƙur'ani tsira ne.
Babban kundi.
Shi ya sani yabansa ba na sake da Alƙur'ani babban kundi.
Matatar komai zancen Ubangiji babban kundi.
Ƙur'ani Kai gwarazan farko mahaddata Ƙur'anul Karimu.
Babban kundi.
Bayan ma'aiki to sai sahabban manzanmu.
Babban kundi.
Aya na sauka take su haddace muka samu.
Babban kundi.
Kai sun farubuta domin mu samu Alƙur'ani babban kundi.
Matatar komai zancen Ubangiji babban kundi.
Ƙur'ani Zai dubi Nisabit Abu Ayyub al-Ansari.
Babban kundi.
Gwanayen sahabbai in sa Abu Musa al-Ash'ari.
Babban kundi.
Dan Jabal Ma'azu dan ka Abu Ubayyu a tsari.
Babban kundi.
Kai Abu Darda'i shuma gaban gwanayen Qur'ani babban.